Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, ya ba da umarnin dakatar da izinin duba bayanan sirri na tsaro na tsohon shugaban ƙasar Joe Biden da mataimakiyarsa Kamala Harris da wasu manyan jami'an gwamnati da ta shuɗe. Kafar yaɗa labaran Channel ta rawaito cewar Trump ya ba da umarnin ne a wani mataki da ake ganin cewar mayar da martani ne kai tsaye tare da zafafa adawa da tsohon shugaban ƙasar ta Amurka Biden da Trump ya sha caccaka a baya. A baya dai tsofaffin shugaban da mataimakansu tare da wasu manyan jami'ai a gwamnatin da ta shuɗe da wasu jigajigai a fadar White House na amfana da wannan doka da ta ba su dama wajen ɗauka tare da yin amfani da jami'an tsaro masu zaman kansu wajen kula da su da kuma samar musu da bayanai na tsaro. Daga cikin waɗanda wannan sabon matakin dakatarwar ya shafa akwai tsohon shugaba Biden da iyalansa, sai mataimakiyarsa Harris, kana tsohuwar 'yar takarar shugabancin ƙasa Hillary Clinton da tsohon sakataren harkokin wajen ƙasar Antony Blinken, sai mai baiwa shugaba Biden shawara kan harkokin tsaro Jacob Sullivan. Ta cikin wata sanarwa da Trump ya saka wa hannu aka aiki da shugabannin hukumomi daga fadar ta White House, shugaba Trump ya ce daga yanzu sunayen waɗanda aka ambata ba za a ƙara ba su damar samun bayanai na musamman ba. A baya dai bisa tsarin doka tsofaffin shugabannin Amurka da manyan jami'an harkokin tsaro na da dama tare da 'yancin samun bayanan sirri na ƙasar. Rahotanni sun tabbatar da shi kansa shugaba Trump a baya an bincike shi tare da zarginsa da bincike da adana wasu muhimman bayanai na sirri. A wani lamarin na daban kuma shugaban na Amurka Trump ya bayar da umarnin soke shaida zama kan doka a ƙasar Amurka ga baƙi 'yan gudun hijira da cirani sama da 500,000 da ke ƙasar. Kafar yaɗa labarai ta DW Afirka ta rawaito cewar shugaba Trump ya ba su umarnin su bar ƙasar nan da 'yan makonni. Shugaban a baya ya sha alwashin korar baƙi daga ƙasar a abin da ya kira dakatarwar da kwararar baƙi zuwa ƙasar. Hakan dai na nufin zuwa yanzu akalla baƙin da ke ƙasar sama da 500,000 za su rasa shaidar izinin zama a ƙasar nan da kwanaki 30, kamar yadda sashen kula da tsaron cikin gida ya tabbatar. DW Hausa, Amina Halilu, Tudun Wada.
DW Hausa, Hausa, Hausa.